Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy ‘yar ƙarya kashi na 12. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifes, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nusu ce kwance a ƙirjin wani ƙaton arni, ce masa take ina son zuwa Najeriya fa. Cikin kulawa ya ce ba ku da kowa a Najeriya, wurin wa zaki? Nusu ganin tambayar ta yi yawa ya sa ta cewa ni fa ba kuɗi na tambaye ka ba. Rungume ta ya ce to koma nawa ne ai zan baki masoyiyata, nawa kike buƙata? Juya masa baya kasancewar ba tun yanzu suke tare ba ya sa ya fahimtar abin da take so da wanda ba ta so. Ɗaukar ta ya kai ta toilet ya mata wanka, shi ma yayi yana fitowa ya shafa musu mai suka shirya. Supermarket suka nufa ta siyo abubuwan da take buƙata suka dawo. Shi kuma ya koma inda yake da zama, kasancewar Nusi ta ce ya yi mata shirye-shiryen komai, gobe za ta ɗaga zuwa Najeriya. Washe gari misalin ƙarfe 2 na rana, bayan Nancy ta yi da sallah ta yi wayar ta na ƙara duba namba ta yi, gani take kamar ta san nambar amma ta kasa gano ko nambar waye. Ɗagawa ta yi tare da sallama, jin muryar Anti Umaira ya sa ta murna suka gaisa. Umaira take tambayar ta ya ƙauye. Nan Nancy ta ce ai tun rasuwar Hajiya ban koma ba. Umma na mata da nan. Cikin murna Anti Umaira ta ce ai kuwa zan karɓi adres ɗin inda kuke mu zo. Nancy ta ce kin yi aure ne? Dariya Anti Umaira ta yi ta ce saura sati ɗaya bikina. Nancy ta ce insha Allah ba za a yi babu mu ba. Anti Umaira ce ta ce Allah ya kawo ki, amma zuwa gobe zan zo in gaida Umma. To Nancy ta ce suka yi sallama. Ba shakka Hausawa na cewa komai nisan dare gari zai waye. Zaune take a jirgi tana sanye cikin riga da siket na Pakistan, ba ƙaramin kyau ta ba. Kan nan ya sha adon da Indiyawa suke yi wa fuskar ta, sanye da bakin gilas, ƙafarta na sanye da takalmi mai tsini, kunnenta maƙale da earpiece. Nusi kenan, babu wanda ya san da zuwanta saboda ba ta gaya wa kowa. Kira ne shiga wayarta, da gudu ta taho don ta san wacce take da kwanjira ce ta kira ta. Tana zuwa ta ga ita ɗin ce cikin rawar jiki ta ce ya aka yi ne? Momin Silent ce ta ce bara ina tsabibin bokanki, don Allah ki zo mu je gurinsa, ina da damuwa, don Allah ki taimake ni. Dariya ta sheke da ita kana ta ce wata sabuwa yau kuma, ke da zancen boka ba kya son ji, to me yasa kike son zuwa wajen shi? Shiru momi ta yi can kuma ta ce kaddara ce, ki taimake ni don Allah. Baraka ce ta ce ga ni nan zuwa, amma ki wa securities ɗin gidan ko magana don ba lallai su bari na shigo ba. Kar ki damu za su bar ki, suka katse waya. Da salama ya shiga gidan, tun daga falo ya fara tsorata saboda ganin yanayin gidan, inda ya koma ƙarasawa ya ciki har zai wuce fat ɗin shi, sai kuma ya dawo ya fat ɗin Silent. Ganin ta yayi a kwance a suma ko motsi ba ta yi. Salati ya shiga yi cikin tsoro. Anti Umaira ce ta kira Nancy ta ce gani nan a ƙofar gidanku. Dama ta gama yi mata abinci mai rai da lafiya, da gudu ta janyo mayafinta ta fice. Oyoyo ta yi wa Anti Humaira cikin farin ciki ta rungume ta suka shige ciki. Umma ce take cewa maraba da baki, bayan sun gaisa ne ta ci abinci ta ƙoshi. Nancy ta ja Anti Humaira ɗakin ta suka fara hirar yaushe gamu. Anti Humaira ce ta ciro wani lace mai kyau, riga da siket ne, ba ƙaramin kyau yayi ba kasancewar sa pink. Murna wajen Nusi abin ba a magana. Shine ankon bikin, cewar Nancy. Eh shine, yau sauran kwana 6 bikin fa. Nancy cikin ɗoki ta ce insha Allahu ba za a yi babu mu ba. Misalin ƙarfe 5 na yamma Anti Humaira ta koma gida.
Shi kam janyo ta yi kamar gawa ya sa ta a mota suka nufi asibiti. Emergency room aka kai ta, suka fara ba ta kulawa. Doctor sun duƙufa a kanta don ceto rayuwarta. Khalil ne ya kira Momi ya shaida mata Suhailat babu lafiya. Cikin sauri Momi ta janyo hijab ta sa, direba ya kawo ta hospital ɗin. Kasancewar a nan suke komai nasu, suna da family doctor. Da zuwan Momi ido na zubar da hawaye. Ta hango Khalil a zaune a benci. Karasawa ta cikin muryar kuka ta ce, "Ina Suhailat?" Khalil ne ya ce, "Momi, ba su bari kowa ya shiga room ɗin." Wajen zama Momi ta samu suka ci gaba da jira. Kowanne doctor fitowa yake fuskarsa babu walwala. Da sauri Khalil ya tari wani doctor ya ce, "Me yake faruwa ne? Na ga kuna fitowa ranku a ɓace." "Babu komai," ya ce ya wuce. Tun ƙarfe 2 su ne har ƙarfe 6 asibiti, ba su san halin da Suhailat take ciki ba. Yau saura kwana 4 bikin Anti Umaira. Nancy ta gama shirye-shiryen biki, sai dai rabanta da jin muryar Khalil kwana 2 kenan, don ba shi ma a kashe. Hostel Lucy ta kama mai tsada, bata kula kowa kuma ba ta cika fita ba. Yau da shigowarta Najeriya kwana 3, tana son sai ta yi sati sannan ta fara aikin da ya kawo ta. Momin Sale ce zaune ita da Baraka, labarin damuwar da take ciki ta bata dariya Baraka ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki sister, tunda kika same ni ai an gama komai, yanzu ki sa mana rana." Momin Sale ta ce, "Ko gobe?" "Okay, to ni zan tafi," cewar Baraka. Kuɗi masu yawa Momin Sale ta bata ta wuce. Daddy da Momi da Khalil hankalinsu ya tashi ganin har yau kwana 2 doctors ba su ce komai akan ciwon Suhailat ba. Cikin ɓacin rai Khalil ya nufi ofis ɗin babban doctor. Bayan an ba shi izinin shiga ya nemi waje ya zauna. Duban doctor ya ce, "Ina ganin bai kamata ku dinga ɓoye mana abin da ke faruwa ba akan wacce muka kawo." Doctor ne ya ce, "Kai menene a wajen ta?" Khalil ne ya ce, "Ni mijinta ne." Sunkuyar da kai doctor ya ce ya fara bashi bayani. Kayan sawar shi ya ciro a durowa, shadda ce mai ruwan ƙasa ta sha aiki. Hula ya sanya, fuskar shi cike da fara'a. Turare ne ya fesa, ya ɗauki wayar shi ya fice tare gidansu ya nufa. Samun Nusi da Momi ya yi a falo suna kallo cikin fara'a. Momi ta ce, "Har ka dawo?" "Eh Momi, dama ba wani guri na je ba." Nusi ta ce, "Brother, ya aikin?" Momi na dariya ta ce, "Ai rago ne da ya saba daddyn shi ya ɗauko ya bashi, yanzu kuma ya koma kasuwanci." Nusi ta yi dariya ta miƙe zuwa kicin ta ɗauko masa abinci ta kai dining. Ku yi haƙuri. Miƙewa ya cikin farin ciki saboda fuskar ta wani haske take yi mashi. Baya iya yi mata musu. Momi ce ta miƙe ta yi ɗakinta ta bar su a wajen. Ƙarasowa Nusi ta yi ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a wajen, kusa da Khalil ta zauna, jikinsu na ƙoƙar na juna. Abincin ta zuba mishi ta fara bashi a baki. Wannan hali na Nusi kaf gidan babu wanda zai iya yi mata magana. Tana yin iskancin ta iya son ranta. Bayan ta gama ba Khalil abincin ta goge masa baki ta kamo hannunsa, shi dai binta yake yi kamar raƙumi da akala. Haka suke tafiya bedroom ɗin shi suka wuce, ta cire masa kayan jikin shi, an zo kan wando tana ƙoƙarin za ta cire. Khalil ya riƙe kam a lokacin ne ya samu damar yin magana ya ce, "Haba, ki fita mana na yi wanka." Wata uwar harara Nusi ta wulla mishi da ya ba shi damar yin shiru da bakin shi ya wayance da cewa, "Baby, fito min da kayan da zan sa." "Okay," ta ce, sannan ya samu damar shigewa toilet. Yana fitowa ita ta shafa mai mai ɗibar kayan ya yi kafin ta ankara yi toilet da su ya sanya ya fito saboda tsoron kar ta ce anan zai sa. Maybe ya taho zai fita, hannu ta sa ta tokare ƙofar ɗakin, don dole ya koma ya zauna yana jiran umarni daga gare ta. Yau kwanan Suhaila da asibiti, doctors sun yi iya ƙoƙarin su na ganin sun shawo kan ciwon, amma ina, abin ya ci tura. Samun Khalil babban daktan ya yi tunda shi ne mijinta. Tambayoyi ya fara yi wa Khalil akan ciwon Suhaila. Doctor ya ce, "Yarinyar nan tana cikin wani hali, Amma baka taɓa kusantar ta ba ta bayan ta ba kuwa, kuma gabanta na fitar da wani abu. Ko jiya nasu sun kira ni har da tsutsa. Zaro ido Khalil ya ce, "Inna lillahi wa yau Allah na." Dakto ne ya ƙara da cewa, "Gaskiya za ka faɗa mana, mun iya bakin ƙoƙarinmu mu gano ko menene ya janyo haka, mun kasa. Amma in ka sanar da mu gaskiya watakila mu samu bakin zaren." Gumi ne ke tsatsafo Khalil jin furucin dakto. Ya girgiza matuƙa. Gyara zama Khalil ya jiki a sanye ya ce, "Dakto, wallahi Allah wata mai 5 da aure, amma sau ɗaya na taɓa kusantar ta, kasancewar ba son auren nake ba, kuma a ranar ta inda Allah ya halatta na kusance ta." Dakto ne ya zare farin gilashin da ke sanyi a hannun shi ya ce, "Yanzu tashi mu je karanta, ƙila ka faɗa mana gaskiya." Miƙewa suka yi zuwa ɗakin da aka kwantar da Suhailat. Ta rame sosai, ta yi baƙi. Zanin da aka rufe ilahirin jikinta doctor ya cire. Abin da Khalil ya gani ne ya matuƙar firgita shi. Duk tsutsotsi ne suke bin ta suna yawo, ga wani uban wari da yake fitarwa. Wasu zafafan hawaye suka zubo daga fuskar Khalil. Ganin ta buɗe ido ya sa Khalil da doctor mai da hankali gun Suhailat. Tausayinta ne ya kama Khalil ya ce mata, "Sannu Suhailat, ya jikin?" Muryar ta bata fitowa sosai ta ce, "Da sauƙi." Doctor ne ya dube ta ya ce, "Mun zo yi miki tambayoyi ne akan ciwon da ke jikinki." Kuka Suhailat ta fara yi tana girgiza kai. Doctor ne ya ce, "Ki yi mana bayani, ko kin taɓa haɗuwa da 'yan lesbian ne?" "A'a," Suhaila ta faɗa tana kuka. "To gaya mana." Cewa ta kafin na ya aure na haɗu da wata ƙawata tana sona, ni ma ina son ta. To ita ce ke saduwa da ni. Ta ci gaba da kuka. Tari ne ya sauke ta babu ƙaƙƙautawa, ga wasu masu kumfa hancinta kuma na fitar da jini. Duk kyankyaminta da Khalil yake yi ya mance, da sauri ya yi kanta yana kuka. Cikin sarƙewar murya Sale ta ce, "Khalil, ka yafe min." Wani uban ihu Khalil ya kurma ganin tunda Sale ta faɗi kalmar ƙarshe idanunta suka rufe, jikinta ya saki. Momi da ta gama jin komai ta taho jiki jiki babu ƙwari, ta tallafo kan Khalil tana kuka, ta ja shi suka fito harabar asibiti. Bayan an yi wa Suhailat sutura aka kai ta makwancinta, labari ya isa London. Momin Suhailat ta yi kuka sosai tana faɗi tashi a kan gashi ta bar duniya, tana ta faɗi tashi a kanta. Amma ƙawayenta sun bari akan ƙawar Suhailat ce ta kashe ta, musamman Hajiya Zinat da take zuga momi Suhailat akan karta yarda ta ƙyale shi. Wallahi gara su ɗau fansa. Wannan mutuwar ba ƙaramin girgiza momin Suhailat ta yi ba, amma ta gode wa Allah da bai ba ta sa'ar yin amfani da sharuɗan bokaye ba, ƙawayenta kuwa duk ta yi watsi da su. Kwanci tashi babu ya a wajen Allah, har an yi bakwai ɗin Suhailat, Daddy da baya gari aka yi haka shi ma ya kaɗu ya girgiza lokacin da Suhaila ta sati 3 da rasuwa. Ana gobe ɗaurin auren Anti Umaira. Khalil ne ya je gidan su Nancy, suna cikin hira take gaya mashi tana da zuwan bikin wata sista ɗinta. Nancy na kiran sunan layin Khalil ya ce, "Ai mijin ma abokina ne." Ayya, Nancy ta ce, "Kai ma za ka zo kenan?" "Insha Allah," Khalil ya ce. "Ai in babu ni to ina tunanin bikin nan za a yi ba za a yi ba, fasa shi za a yi. Gashi dai a school muka haɗu, amma mun zamo ‘yan uwan juna ni da angon." Nancy ce ta katse zancen ta hanyar cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri ko ya ƙarin haƙuri ban ce ba." Khalil ya ce, "To kina zumuɗin biki ta yaya za ki faɗa?" Allah sarki Suhailat, Allah ya kai haske kabarinki. Khalil ya ji daɗin wannan addu'ar, cikin fara'a ya ce, "Amin, yanzu zan koma gida, gobe ki shirya. Misalin ƙarfe 12 zan zo. Mu ce insha Allah, kafin nan ma na gama komai." Da haka suka yi sallama ya wuce gida. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.